Ɗan mace, littafi na 32. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka fi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin ɗan mace, littafi na 32. A littafin da ya gabata, littafi na 31, mun dakata ne daidai inda ke ce haske da ya tsamo mu daga wannan mummunar makomar, da baki kasance tare da mu ba da komai ya jima da lalacewa. Dukkaninmu da mun kasance tamkar marayun nan who lost their privileges, wato gata, waɗanda suka rasa gatansu gaba ɗaya ƙauyo, kamar dai a ce duk ƙauye ko gari suka rasa duka, ni nake misali fa kai. Shikenan, a littafin da ya gabata kun dai ji inda muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ko? Hawayen ne suka taru gefen idanuwanta, tana ta kallonsa da murmushi a fuskarta, ta rungume shi tana shafa kanshi da sawa rayuwarsa albarka. Lori da ke sauraren su da jimawa bata ce komai ba, ta nemi guri kusa da shi ta zauna, suka sanya shi a tsakiya. Rubbing his body with tears of joy in her eyes and then began to speak. Of course you are all light to me. Bani da kamar ku a duniyata, a kullum idan ina tare da ku ina ji na a cikin gata, and I find myself not to worry about anything related to my life. Don Allah ina roƙon alfarma ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Do not give up, because if I lose you, surely I do not know what kind of life I will find myself in. Suddenly, Annie wiping her tears in a calm voice ta fara magana, our being together or on the contrary is all a role of God. If he wants to keep us together, no one can stop that. Gata Ubangiji shi yake bawa duk wanda ya so. Amma ki dinga tunawa da cewa duk abin da ya samu bawa dama can he's writing down. But life and death are beyond his control. If he wants, at the same time he will be able to hold us back or to leave us. So that whatever happen, idan har ma daga gare shi ne, daidai ne a gurinsa, because he made that promises. So abin da nake so mu gane shi shine duk a yanayin da muka samu kanmu, ina fata za mu yi haƙuri mu karɓi jarabawarsa a gare mu. Gyaɗa kai suka yi su duka da faɗin, we will if God willing. Anni ta ce Allah isa, suka amsa amin. Tunda suka zauna Nusran ta yi shiru bata ce komai ba, sai kallon su kaɗai da sauraron maganganunsu da take ji kamar dan ita suke yin su. Lokaci guda yadda ta ga suna cikin farin ciki, jikinta duk ya ya ɗauki sanyi. And she is wondering about how her father is. Is he alive or dead? Wani abu ya same shi bayan ma tafiyar koko a'a? Yana lafiya koko ba shi da ita? Shin idan yana raye zai yadda ya karɓe ta a matsayin ‘yarsa yanzu ko a'a? She was overwhelmed by such questions and at the same time feel her heart sink with tears that she was trying to avoid. Her eyes began to flood. Ta jima a cikin wannan hali, ganin no one a cikinsu da ya kula da yanayin da ta tsinci kanta, a sanyaye ta silale ta bar musu falo because ba ta so ta ɓata musu yanayin farin ciki da suke a ciki. Kasancewar hirar da suke yi ya tafi akan al'amari da ya faru a yinin ranar, shi yasa har Nusran ma ta bar garin. Ai, ta bar gurin babu wanda ya sani a tsakankaninsu su ukun. Kamar an ce ya juya inda take zaune ga wayan. After he realized that Nusra was not there, at the same time he feel his heart beat so fast. A hankali da ya rufe idanuwansa, inwardly yake jin bai kyauta ba. Silently sai ya fara addu'ar Allah ya sa duk abin da zai faru ko yake faruwa da ita ya zama mai sauƙi. Tok Nusra bata jima da barin falo ba. Hakan ya sa ya ji shi kanshi zaman gurin ma ya dame shi. A wayance ya sallama da su Anni. Without ya bari masu gane halin ma da ake cike, wuce bedroom ɗinsa. On the side of Nusra kuwa, tana shiga bedroom ɗin zaunawa ta gefen bed. As she feels her heart heaving slowly, sai kuma ta zame ta kwanta. Kuka take son yi ko za ta samu sauƙin abin da yake damunta, but the tears do not pour out.
Da ta ji zuciyarta na neman tarwatsewa a dalilin damuwa, ta ɗauki wayarta a hankali ta shiga application site ta buɗe Alkur'ani mai girma. Zuciyarta a raunane ta fara karanta Suratul Anbiya in a kind of sad voice. Ta ɗauki lokaci sosai tana karatun until she reaches the Suratul Nur. Idanuwanta da suka cika tab da sabbin hawaye ta lumshe, while ƙasar ranta tana jero addu'o'i akan Allah ya sauƙaƙa mata damuwar da take ji a ranta. Even though ta ji sauƙin damuwarta da kashi 80, but still dai tana ji a ranta ba wai damuwar da take ciki ne ya sa ta saurin damuwar ba. Bai gama ma gogewa ba, sai ma dan da tana jin tsoron halin da mahaifinta yake ciki. After she had cried a saɗaɗe a saɗaɗe ta tashi ta shiga toilet. Sai da ta fara yin wanka and then ta ɗauro alwala. After ta gama 'yan sabgoginta dai wanda ba za a rasa ba, ba ta yarda ta fita ba, ta kwanta saman bed haɗe da rufe idanuwanta. Duka ranar haka ta dinga jinta cikin fargaba da rashin tabbas har gari ya waye. But still dai bata fasa yi wa mahaifin nata addu'a ba akan Allah ya kawo masa sauƙi cikin al'amuransa. In the morning duka suna zaune a falo, Nusra ta fito cikin shirinta despite her effort is to hide her worries, but fuskarta kaɗai ka kalla zaka tabbatar she was not in a good mood. Nuras da ke zaune yana pressing phone ɗin phone. Jin takun tafiya ya ɗago a hankali ya sauke idanuwansa a kanta, his eyes that filled with suspicious. Ya sauke tare da tsare ta da su, ganin yadda ma take tafiya kamar ma bata so. Suna haɗa ido ya aika mata tambayar tana lafiya. Ta lumshe idanuwanta a hankali and signaled that she was fine. He did not take his eyes on her until ya ga mata ɗauke kai tana ɓata rai saboda kallon da yake aika mata. Idanuwansa ya saurin janyewa daga kanta ya tura mata text. The sound of her phone cueing her to look. A hankali ta fara bin content ɗin da kallo. "Baki da lafiya, madam. This is what he wrote." Ɗagowa ta yi ta kalle shi, da ta gama bai kalli inda take ba. Ta yi ajiyar zuciya kaɗan ta tura masa, "Who told you?" When he sees the message, siririn tsaki ya saki ya tura mata, "Did I need someone to tell?" Sake kallon inda yake ta yi, still dai ta gama bai kalle ta ba. Then she slowly turns to look at where Annie is, ganin hankalinsu baya kansu ta yi ajiyar zuciya ta amsa masa, "If you have not been told, how can you know?" Ɗagowa ya ya tsaya kallonta, suna haɗa ido ya yi saurin rubuta mata, "Find me out of here. I need to talk to you." Yana tura mata ya miƙe ya yi hanyar fita. Saurin binsa ta yi da kallo kamar ma za ta yi magana, sai kuma ta fasa. Ta dai rubuta masa, "I have no place to follow you. Me za ka faɗa min ma da ba za ka iya faɗa a nan ba?" Yana tsaye jikin rila saƙonta ya shigo. Yana gama karantawa ya yi shiru yana tunanin abin da ya kamata ma ya yi. For about 5 minutes bai sake tura mata saƙo ba. An bai yi tunanin ma komawa ciki ba. Da ta ji shiru bai sake mata magana ba, sai ta yi saurin tunanin ko haushi ya ji da ya ce za ta zo ta ce a'a. Jikinta a ɗan sanye ta fara ƙoƙarin kiransa. Kiranta yana shiga ya yi reject. Ta sake kira ya kuma katsewa. Haka suka dinga yi, idan ta kira ya yi reject. Da ta ga dai abun nashi ba mai karewa ba ne, tsam ta miƙe ta nufi hanyar fita. Ani da Loli suka bi ta da ido suna murmusawa irin murmushi dai na manya. Kafin ta ƙarasa fita, Lolin cikin salon raɗa ta ce, "Ni kam adda gulman yaran nan naki tana damuwa, tana damuna fa. Gaskiya ya kamata ki hanzarta aurar da su ma huta." Dariya Anni ta ce, "Well, that's all I have to say. Amma yanzu duk ba wannan ba. When are we going to their home?" Loli did not say anything, tana tunani. Later ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Whenever you say, Adda. I think it is not a problem at all." Annie smiling and say, "Well, let them come in, sai mu yi let them come in. Sai mu ji lokacin da ya dace mu je can ɗin ko?" Loli ta ce, "To, Allah ya sa su dawo da wuri." With his hands on the edge of the railing ya coach kafarsa ɗaya. Yadda ma ya haɗe rai, his face was as if he did not know how to laugh. Kaɗan ta kalle shi a fili tana sakin wani murmushi ta furta, "Ranka ya daɗe, barka da hutawa."
Ɗauke kai ya gefe bai kula ta ba. Ta taɓe baki saboda dama ta san za a yi hakan, ta ce, "Allah ya wuci zuciyarka." Nan ma dai bai ce komai ba. Ta ɗan jima a tsaye, ganin ma ba shi da niyyar yin magana, ta haɗe rai ta ce, "Since you don't want to see me, let me go." Tana faɗa ta juya kamar ma za ta koma ɗin. Kallon ta yayi ya taɓe baki bai ce komai ba. Har ma ta kai entrance sai kuma ma ta tsaya tana juyawa suka haɗa idanuwa da shi. Ashe tun da ta juya ya gyara tsayuwarsa ya jingine bayansa da railing ɗin. Cak ta tsaya ganin irin kallo da yake mata, tana haɗe rai ta ce, "Wannan kallon fa?" Taɓe baki ya ce, "Me zan kalla?" Ta ɗage shoulders ta ce, "I don't know." Yana lumshe idanuwansa ya ce, "Really?" Silently she leaned his back again against the parlor door tana lumshe idanuwa. Yana kallon ta yadda ta yace, "What's going on?" She quickly looked at him and say, "When?" He say, "I say what's wrong with you?" She uttered slowly, "Nothing." Ya ce, "Really?" Ta gyaɗa masa kai, girgiza kai yayi cikin takaici ce, "Okay, yayi kyau." Yana faɗa ya juya yana ɗan danna wayarsa. Shiru tai tana kallon sa, ita bata tafi ba kuma bata dawo inda yake ba. Jin ta kasa tafiya ba tare da ta juya ba ya ce, "You can go since you have nothing to worry." A hankali ta sauke ajiyar zuciya before she turned to where he was and stand next to him. Ɗagowa yana kallon ta kafin yayi magana ta riga shi. "Ni fa ba wani abu nake nufi ba." Ɗauke kan shi yayi silently ya ce, "Ni ma babu abun da nake nufi." Ta maraice fuska ta ce, "Amma to ai na faɗa maka babu komai." Saurin taron numfashinta ya ce, "Please, ba sai kin faɗa ba, tunda ba kya son faɗa a bar shi kawai dai ya wuce." Kallonsa ta tsaya yi na wani lokaci, a hankali ta furta, "So why are you angry?" Ya ce, "Akan me zan yi fushi?" Ta ce, "Ni ma ai tambaya na yi." He ignored and continued to do what he was doing. Ganin ba zai yi magana ba, a hankali ta furta, "I'm just ina jin tsoro." Saurin kallon ta yana squeezing face kamar ma ba zai yi tambaya ba. Ganin yadda ma fuskarta ta koma abun tausayi, lokaci guda ya tura wayar aljihu ya ce, "Tsoron menene?" Hawaye ta ji sun fara cika mata idanuwa, tana kallonsa da wani irin yanayin trying to hold her tears back ta ce, "I just don't know. But I am jin tsoro because I do not know what my father's situation is. All I know is mommy ba ta jin tsoron Allah. And duk abin da ta ga damar yi ko don maganin babu wanda ya isa dakatar da ita za ta iya aikatawa." Wani abu ya ji ya fara bijiro masa a cikin zuciyoyinsa. Slowly in a calm voice ya furta, "Kada ki damu da duk abin da mutum zai aikata, ai akwai Allah ko?" Ta gyaɗa masa kai, ya ce, "Ya kamata ki daina sa damuwa a cikin ranki. Abin da Allah ya so shi yake faruwa akan kowane bawa. Addu'a ita ce abin da ya fi buƙata. Mu mu ci gaba da yi musu addu'a, Ubangiji zai fitar da su daga cikin dukkanin tsanani da suke a ciki." Jikinta ne ɗan yi sanyi, a hankali ta kai hannuwanta ta goge hawayen da suka fara zubo mata. Siririn tsaki ta ji ya saki yana faɗin, "Kin ga matsalar ki kenan ba? Sai ana maganar arziki da ke yanzu ki fara ma mutane kuka. Ke ko kunya ma ba kya ji?" Kallonsa ta tsaya yi, ya harare ta ce, "What are you looking?" Murmushi ta saki tana girgiza kai, ta juya a hankali tana faɗin, "Ni kam bari na tafi kafin Anni ma ta ce me nake a waje." Murmushi yayi bai sake cewa komai ba, sai dai kan shi ma fa ya biyo bayanta. Suna shigowa Annin ta kalle su tana murmushi ta ce, "Kai yallaɓai, sai yaushe za mu tafi ne?" Yana so sake a hankali ya ce, "Dama yanzu nake shirin cewa ya kamata mu tafi ko?" Loli da ke kallon su ta ce, "Ka ji gulma, mu kam dama aiko muke jira. Mu ji ma yaushe kuka tsara za mu tafi." Anni dai bata sake cewa komai ba, ta bar wajen. Bata jima sosai ba ta sake fitowa za ta yi magana ta gansu a zaune. Da sauri ta tsaya tana faɗin, What you doing again? What are you doing again? Za ku tashi mu tafi ko kuwa?" Saurin miƙewa suka yi kamar ma wasu jira suke yi magana suka fara ƙoƙarin fita. Da ido Annin ta bi su da shi tana faɗin, "Wato don kun shirya shaƙiyanci ya sama kuka zauna ko? Dole dai sai an sa na yi magana." Murmushi suka yi, babu wanda ya ce komai a cikinsu. Ita ma murmushi ta yi tana girgiza kai. Daga nan suka yi wa Barira sallama and then left all together. Since suka bar gida, their conversation were all about what happened yesterday at Ƙofar Na'isa. Yanayin yadda al'amarin ya kasance har a lokacin gani suke kamar almara.
Nusra kan matan da suka ɗauki hanyar gidansu ta yi shiru, banda ma addu'a babu abin da take har sanda ma suka shiga cikin unguwar. Yanayin yadda take bin ko ina da kallo kamar baƙuwa shine ya ba Nuras ɗin mamaki. Ya kalle ta kaɗan ta miro yadda fuskar ta yi kalar damuwa duk sai ma ta bashi tausayi. Suna tsayawa a bakin gate ɗin gidan duka suka fita. Nusran ta yi mamaki da ta ga ya gane gidan ba tare da ya tambaye ta ba. Bayan sun sallami mai taxi ɗin da ya kawo su, kai tsaye suka tasar ma gate ɗin gidan. Su Anni a gaba, sai ita da shi da suka bi bayan su, yana mata magana ƙasa-ƙasa. Sun shiga cikin gidan, kasancewar ƙofar a buɗe yake. Mai gadi da ke cikin ɗakinsa jin an buɗe ƙofa ya leko da niyyar yin magana, yana ganin manyan mutane ne bai tsaya ma tambayar garin waye gurin waye ma suka zo ba. Sun gaisa dai da ya gaishe da su dai ya koma ba tare da ya damu ya san ma gurin wa suka zo ba ko waye suke nema ba. Since they came in, not only Nusra, even Annie was surprised by the change. The whole house was renovated and remodeled. To, babu ma abun da gidan yayi, but duk an feshe shi ne, an sabunta ginin shi, an yi komai da komai. Suna ƙarasowa entrance ɗin falo suka tsaya suka yi knocking. Aƙalla sun ɗauki mintuna sama da 5 kafin naka buɗe musu ƙofar. Zuwa lokacin yallaɓai tuni ya fara haurawa sama because he hate jira. Binita tana ganin fuskokinsu ta tsaya tunanin inda ta san su. Annin ta yi siririn ajiyar zuciya tana kallon ta furta, "Hope they are here." Banita ta gyaɗa mata kai and then ta ba su hanya suka wuce zuwa ciki. Kasancewan bata ga Nusra ba har ma lokacin an ko yanzu ma ita ce ma ƙarshen shigowa, tana zuwa za ta wuce Benita ta ware ido tana kallonta. Bakinta har kirma yake wajen furta sunanta. Kamar wata mara gaskiya da sauri ta kamo hannuwanta suka yi waje, jikinta sai rawa yake. Nusra could not speak until they stood in the garden. Tana kallon Banita da wani irin damuwa ta furta, "What happening, Banita?" Idanuwan Banita suna tara ƙwalla, ta kalle ta cikin rawar murya ta ce, "Why did you go all for a while? Do you know how your father's situation is?" Gaban Nusra yana faɗuwa ta riko hannun Banita tana faɗin, "What happened to my father? Tell me, Banita." Hawaye suna zubowa daga idanuwan Banita, ta ce cikin Hausarta da ba ta fita sosai ta ce, "The story was long, but give me your number and address na gidan da kike, zan zo wani ranar. An ka faɗa wa Hajiya da kuka zo da shi ku yi tafiya, ku tafi kafin anti ya sani kun zo." Nusran tana kallon ta ce, "Saboda me za mu tafi? Gurin Abba na ai muka zo, ba gurin ta ba." Banita ta runtse idanuwa ta ce, "Idan har kin yarda da ni, ya kamata ku yi tafiya daga gidan nan. Idan ma anti ya sani, anything can happen." Jikin Nusra har tsuma yake ta ce, "We won't go until we have done what brought us here. Duk abin da za ta yi sai dai ta yi, but we will never leave this house." Banita ce, "Ni ba ina cewa ku yi tafiya ba ne, I'm just afraid of what will happen." A tsawace Nusra ta ce, "Ke dalla, ki bari mu ganta, duk abin da za ta yi kada ma ta fasa, ta yi mana, ta yi mana, waye yake jin tsoronta?" Tana faɗa bata jira Banitan ta sake magana ba ta wuce a fusace ta batta a nan. Jikin Banita yana kyarma ta biyo ta tana kiranta, but Nusran ma bata jira ba ta wuce da sauri. Tana shiga cikin falon lokacin yayi daidai da sanda abban nata yake saukowa from the staircase side bayan samshakiyar ce tana tafiya cikin isa da izza. Kasa zaunawa Nusran ta yi ta kafe su da kallo. Yadda abbanta ya rame abun tausayi, duk ya tsotse kamar ma kuɗin guziri. Mutum mai ji da dukiya, kyau da matsayi, amma kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar a firgice yake. Kamar an ce ya ɗaga idanuwansa jin magana ƙasa-ƙasa a cikin falo, yana kallon cikin falo idanuwansa suka sauka akan Nusra da ke tsaye ta kafe shi da wani irin kallo. Tausayi idanuwanta suna ta tara hawaye. Her heart were all weakened in some kind of expression. Ta furta, "Abba." Not only him, even Hajiya was ta ji tsoro of seeing her. Jikinsa yana rawa da wani irin expression a fuskarsa ya juya ya kalli Hajiya, ya sake juyawa yana kallonta. Bakinsa har ɓari yake lokacin da ya tabbatar ita ce. A tsorace ya furta, "Nusra." Yana faɗa ya fara saukowa da sauri da sauri sauri, ita ma Nusran ta nufi gurin shi kamar ma yadda ma yake yi. Dab da za su riƙe juna Hajiya ta kira sunan Abban da wata iriyar murya. "Abubakar." Cak ya tsaya a inda yake ya juya yana kallonta, jikinsa na kyarma ya furta, "Na Hajiya ta." Fuskarta a mugun haɗe ta ce, "Zo nan." Babu musu kamar wani gaula ya ce, "To."
Tiryan tiryan ya koma kusa da ita, har yana kamar zai tsuguna a gabanta. Yadda lamarin ya faru akan idanuwansu ba ƙaramin tsoratar da su yayi ba. Nusra kuwa kamewa ta yi a gurin da abbanta ya barta tamkar gini. Hajiya tana kallon su tana yatsine fuska, cikin faɗa ta furta, Da ka tafi gurin su kan ka san su ne?" Saurin girgiza mata kai yayi, muryarsa tana rawa ya ce, "A'a." Ta harare ta ce, "Ka san ma bana son munafurci ko? Za ka faɗa min ko a'a?" Ya sake girgiza mata kai yana faɗin, "Wallahi Hajiya ban san su ba." Tsaki ta fara saukowa tana tafiya. Ya biyo bayanta kamar ma wani bodyguard ɗinta har ma suka ratso cikin falo. Zaunawa ta yi saman armchair ta yi shirin. Abban Nusra kuwa ya takure a gefe kamar ma ba gidansa ba, yana goye da hannayensa a baya. Yana shirin yi wa su Anni magana ta banka masa rara, ba dole ma ya yi shiru ya sake komawa baya ba. Annin da Loli banda kallon mamaki babu abin da suke jifansu da shi. Shi kuma abban abun tausayi duk ya biya koma gefe ya yi shiru, bai sake attempting ɗin yin magana ba, sai bin su da kallo kawai yake yi. Saurin miƙewa Annin ta yi tana kallon su ta ce, "Kun ga, ku tashi kawai mu tafi. Ina ganin babu buƙatar ma mu ci gaba ma da zama." Duka kamar ma jira suke ta ba su umarni suka miƙe. Wani mugun kallo da Nuras ɗin ya aika mata yana girgiza kai sai da ya sa mata ji tsoron ya sake kallo. Sanda ta ji tsoron ya sake kallon ta. Ko kuma mu ce sanda ta ji tsoron ya sake kallon cikin ƙwayar idanuwanta. Inda Nusra take, Loli ta matsa ta kamo hannunta cikin sanyin murya ta furta, "Yi haƙuri daughter, mu je kin ji, akwai Allah." Sai lokacin wani irin kuka ya ƙwace mata tana toshe bakinta da duka hannayenta. Da saurin Annin ta matso kusa da su tana faɗin, "Haba daughter, kada ma ke kuka mana. Duk abin da yake faruwa kin ma manta Ubangiji yana kallo. Duk abin da mutum zai yi ya kasance zai yi kansa yake yi wa. Ke dai kanki tsarkake zuciyarki sannan kada ki zalunci kowa. Duk abin da za ki aikata ki dinga tunawa cewa Ubangiji yana kallon ki." Ai kamar Anni ta watsa mata narkakken dalma haka ta ji saukan kalamanta. To ba ita take kallo ba lokacin da ta yi maganar, but ta fahimci magana ta faɗa mata mai harshen damo. Girgiza kai kaɗai ta yi ba tare da ta tamka musu ba, har ma suka yi nasarar janye Nusra suka bar falo. Abban Nusra da ke tsaye yana kallon suna fita ya faki idanuwan Hajiya zai bi bayansu, har ma ya je bakin ƙofa ta kalle shi tana faɗin, "Kai, kai kuma munafuki da kake ƙoƙarin fita, ina za ka je?" Da sauri ya juya yana kallon ta, jikinsa na rawa yake faɗin, "Am, dama aikin san zan fita, ana jira na a ofis." Hararsa ta ce, "Da wani muna dama wani munafuki ne ya ce ma ka tsaya ma baka tafi ba?" Haƙuri ya fara bata, ta yi tsaki ta ce, "Will you come back or not?" Ya tsaya a gurin jikinsa sai kirma yake saboda baya so ta gane nufinsa. Cikin daɗin baki ce, "Haba Hajjaju na, ina na isa ma in ce ba zan zo ba, but da ma kin yi haƙuri na je mun gama meeting ɗin nan. Na faɗa miki harkar kasuwanci ne an za a samu alkhairi sosai. Ki yi haƙuri mana, nasarar duk ai da za a samu taki ce." Taɓe baki ta yi sai kuma ta furta, "Shikenan, sai ka dawo." Tana faɗin haka yayi mata murmushi ya yaƙe. A nan ya juya a hankali yana tafiya gudun kada ma ya yi sauri ta yi zargin ma wani abu daban. As Annie walking out of the parlor, Nuraz da ke cike tab da baƙin ciki ya dakata yana kallon su ya ce, "Annie, just go, I will come after you." Yana faɗa ya yi saurin juyawa zai koma. Quickly Annie ta yi pauses and asking him, "Where are you going?" Idanuwansa masu cike da ɓacin rai ya sauke a kan Nusra ya ce, "Just go, I will follow you." Annie ta girgiza kai ta ce, "Kaga, kaga, bana son fitina. Idan ma ka koma me za ka yi musu?" Ya ce, "Ammi Annie," in ce amma Annie hannu ta ɗaga masa ta ce, "Kawai dai ka wuce mu je. Duk abin da mutum ya yi kansa yake yi wa. Ba dan ma ya so ba haka ya wuce suka fita. Sai dai kan duk da haka yana jin ma ba zai iya yin haƙuri ba. Dole ne ya dawo ya karanta wa matar nan. A wajen suka tarar da mai taxi ɗinsu yana jiran fitowarsu. Jikinsu duk a sanyaye suka fara shiga mota. Nusra kan ma tafiya kawai take tana share hawaye da waiwayen gidan, a haka ma har ta shiga gida. Ta shiga ta zauna. Mai taxi da ke jiran su su gama shiga ya tayar da motar su ya tafi ya ji an buɗe ya tayar da motar su ya tafi ya ji an buɗe gate.
Ko da maganin sun gama shiga nan, yayi saurin yi wa mota key yana ƙoƙarin barin gurin. Direban da ke cikin motar da ta fito daga gidan da sauri ya ɗaga masa hannu. Tsayawa ya yi kaɗan har ma ya ƙaraso gurin da suke. Backseat ɗin ya leƙa yana kallon fuskar Nusra ya ce, "Dama Alhaji ne ya ce a yi muku magana." Duka suka bi direban nashi da kallo mamaki. Kafin ma su yi magana, abban Nusran ya ƙaraso gurin, jikinsa har tsuma yake yi, yana tafiya yana waiwaye. Babu wanda ya yi magana a cikinsu, duka suka buɗe mota suka fita suna bin shi da kallo. Tausayi da jiran abin da zai faɗa da ya sa aka tsayar da su. Bawan Allah, yanayin da ya ga fuskokinsu duk sai ya shiga damuwa, muryarsa tana rawa yake ba su haƙuri akan abin da ya faru. Anni da ke kallon Nusra da ya yi wani irin tsayawa yana kallon mutumin da wani irin Anni da ke kallon Nuras da ya wani irin tsayawa yana kallon mutumin da wani irin yanayi mai tattare da jin haushin shi, ta yi saurin yin magana. You do not worry about what happening, Alhaji. Idan ma zaman Nusra ne a gidan nan matsalar matarka, we will take her back, insha Allah. Da yardan Allah ba za mu gagara ma ba ta kulawa ba. Sai dai shawaran da zan baka, ka dage da addu'a. Tana gama faɗa masa ta juya kansu ta ce, "Ku shigan ku mota mu tafi." Kamar masu jiran umarninta duka suka shiga mota. Har za ta wuce ta waiwayo tana faɗin, "Daga nan dai zuwa duk lokacin da ka ji kana son ganin ‘yarka, this is the time. This is the number you can find out." Tana faɗa ta miƙa masa ɗan ƙaramin irin complimentary card ɗin nan da ta zaro a jaka. Kai kaɗai. Haba, haba mana, lokaci yayi ne mana, shi yasa mana. Kai kaɗai ya iya girgizawa ya karɓa kamar ma wani soko. Haka dai ya bi su da ido har ma suka bar wajen, bai iya cewa da wani abu. Bai iya cewa da su komai ba. Haba mana, dan Allah, shi yasa mana na ta shirme. A nan wurin za mu dakata a littafin nan, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan kan dai ya ƙare a nan.